Kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah kashi na 14, littafinmu da muke karantawa wanda Fidayam ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewa Hasna har ta yi nisa ta kuma juyowa tare da janyo hijab ɗin Muhibbar tana tambayar ta. Kamar daga ɗakin Abdallah kika fito ko? Me kika yo a ciki? Ke ni kamar ma na taɓa ganin wannan fuskar. Fitilar wayarta ta kunna ta haske mata fuska, cikin tsawa ta ce, "Muhibba, ke uban me ya kawo ki nan?" Cikin rawar murya Muhibba ta ce, "Sake min hijabi na." "Ba zan saki ba sai kin faɗa min uban wa ya kawo ki gurin Abdallah na." "Baffa ne ya kawo ni Hasna, don Allah ki sake min hijab zan tafi." Ta faɗa a hankali tana ƙoƙarin ƙwace wuyan hijab ɗinta. "Ke wace ce?" Wani mari ta sakar mata a kuncinta na dama, sai dai bata sauke hannunta ba ta ji nata rabon ita ma a kuncinta na dama. Da sauri ta haska wanda ya mare ta. Bata saurara ba ta ɗaga hannu da niyyar wanka wa Baffan mari, amma ta ji an riƙe mata hannu a zafafe. Cikin sanyin muryarta take faɗin, "Kuskure mafi muni kenan a rayuwarki Hasna. Kar ki yi ƙoƙarin taɓa min fuskar mahaifi don ban haɗa sa da kowa ba a duniyarmu. Haka ba zan ɗauki wulaƙanci komi ƙanƙantarsa ba in dai akan baffana ne." Hannun Baffa ta kama tana faɗin, "Mu tafi Baffana, zan juri komai akan Abdallah, amma ba zan juri komai ƙanƙanta abu aka maka ba, don Allah mu tafi Baffa." Ta ƙarashe maganar idonta tab da hawaye. Duk jarumta irin ta Baffa bai san lokacin da tausayin tilan ‘yarsa ya sa hawaye gangarowa daga idonsa ba. Tabbas ya san ƙarya take, babu wani da za ta so sama da Abdallah, hakanan ta ƙi sa domin farin cikinsu. Juyar da kai yayi yana roƙon Allah Ubangiji ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a rayuwarta. Tare da dunƙula takardar da Allah ya basa ya saka ta a aljihunsa na wando don baya jin zai iya faɗa mata bare har ya bata yanzu. Tunanin Baffa ya tsaya cak ta yadda zai ɗauki Muhibbar daga garin ta yadda zai yi nisa da ita, ko Allah zai sa ta manta da rayuwar Abdallah baki ɗaya tare da kwanciyar hankalinta. Yanke shawara ya sayar da gidan da suke ciki su tashi baki ɗaya su koma ƙauye da zama, sannan ya kama sana'ar kiwo da noma. Hakan zai fi musu kwanciyar hankali baki ɗaya. Sam ba zai gaza ba gurin roƙon Allah ya zaɓa wa ‘yarsa miji na gari ta sake aurenta ko ta samu kwanciyar hankali. Rungume ta yi sosai ba tare da ya sani ba. Dukawa ta yi kusa da ƙafarsa tana kallon ƙafar a raunane. ‘Yan ƙananan ƙwallon da ke idonta suka ziraro ƙasa kafin ta kai hannu ta shafi ƙafar da bata da rauni, sannan ta matsa sosai kusa da shi cikin kwantar da murya ta kira sunan shi, "Abdallah na, don Allah ka buɗe idonka, Hasnar ka ce fa." Saurin buɗe idonsa yana jefa mata wani irin kallon da ke ɗauke da manufofi kala-kala. Hannunsa ɗaya ya saka ya tura fuskar ta da ke kusa da tashi. Zuba mata ido ya yi na ‘yan mintuna yana nema danna ƙuncin da ke cike da zuciyarsa. A sanyaye ya nuna ta kuma ya nuna ƙofa da hannunsa yana faɗin, "Don Allah ki fita Hasna." "Ka saurare ni Abdallah, na san kana fushi da ni dan ban zo da wuri na duba ka ko, don Allah ka gafarce ni, bana gida ne." Ɗaga mata hannu ya cikin tsawa ya ce, "Na san komai Hasna, ba sai kin yi ƙoƙarin maimaita abin da kika san na sani ba, sannan kuma ko baki zo gurina ba dole ni zan zo gurinki Hasna, dole sai na ganki ko dan na miki godiyar kashe min yaro da kika yi, amma ba yanzu ba, don Allah ki tashi kar ɗakin nan don bana cikin mood ɗin da zan yi doguwar magana da ke. Ka saurare ni Abdallah in yi maka bayani, wallahi sharri aka mun, ban aikata abin da suka ce ba, kuma ki yarda da ni Hasna, ba za ki iya min bayanin komai ba, don Allah Abdallah at least ya kamata ka saurare ni." Ɗaga mata hannu yana kallonta da idanunsa da suka yi jawur. Ji yake da za a iya babu abin da zai hana shi kashe Hasna yanzu kamar yadda ta kashe mishi yaron cikinsa. Ciki ɗaya murya ya ce, "Abdallanki da kika sani yanzu ya mutu Hasna, Abdallah ya riga ya bi muhibbarsa. Don Allah ki bar ɗakin nan tun kafin abin da baki yi tunani ba ya faru." "Me zai faru Abdallah? Za ka kashe ni ne? Kashe ni don Allah, in dai hakan zai rage maka wani abu Abdallah. Wallahi ni ba macuciya ba ce, ka yarda da ni Abdallah." Dan murmushi yana faɗin, "Ashe kin san zan iya kashe ki ma Hasna? Wallahi da zan samu dama babu abin da zai hana ni kashe ki Hasna, saboda ke ce sanadin Ɓata min rayuwa baki ɗaya, kuma ba zan taɓa yafe miki ba hakan har abada. Ƙarya kake Abdallah, ban lalata maka rayuwa ba, illa ma gyara maka rayuwarka da na yi. Ko ka manta rayuwarka ta baya na tuna maka? Ka manta lokacin da na ganka kana sanye da riga 'yar ₦25 da wando ɗan 70 da ₦15 cikin aljihunka na wando? Ko ka manta kana bisa mashin ɗin da babu seat a jikinsa sai tsagwaron baƙin ƙarfe da wani tsumma da ka aje don ka ji taushi lokacin da kake tuƙi? Ko ka manta lokacin da kake cin baƙin tuwo da koriyar miya da aka haɗa da daddawa sai gishiri da kuka? Ko ka manta lokacin da kake zuba ƙosai a bakin titi cikin farar leda? Ka manta cewa ni na ɗauko ka na gyara ka Abdallah? Na baka mota, na baka gida, na sa maka aikin yi. Sannan na musanya maka rigar ₦25 ta zama ta 25,000. Na musanya maka wando na 75 ya zama na 75,000. Na zuba maka dollars a aljihunka da babu komai a ciki sai nerori. Na janye maka baƙin tuwo na mayar maka da pizza. A madadin koriyar miyar kuka da kake sha, na aje maka fresh milk. Cika muku kaskon ƙosanku da naira? Ko duk ka manta? Ka tuna da kyau Abdallah? Sannan a haka kake tunani zaka iya aikata mummunan abu akan Hasna Ahmad Taura? Ƙarya kake, ba za ka iya komai ba Abdallah, domin ita ce rayuwarka. Murmushin takaici yana faɗin, ta ya zan manta Hasna? Da hannunsa mara ciwo ya damƙi wuyan rigarta, ya matso da fuskarsa daidai tata, yayin da ya buɗe jajayen idonsa cikin nata yana faɗin, ban manta komai ba Hasna Ahmed Tarau. Ban manta lokacin da kika iske ina shan ruwa cikin butar alwala ba, kika janye kika musanya min da kwalbar barasa. Haka ba zan manta lokacin da kika iske ni cikin masallaci ba, kika janye ni zuwa club inda babu komai cikinsa sai alfasha. Duk ta ya zan manta Hasna? Ba zai mantu ba ai Hasna har abada. Domin kin taka muhimmiyar rawa gurin gurɓataccewar rayuwata. Na roƙe ki don Allah ki fita a rayuwar Abdallah. Girgiza kai ta yi a hankali tana kallon hannunsa. Lokaci guda idonta ya cika da ƙwalla, cikin sanyin murya ta ce, ba zan iya ba Abdallah, ba zan iya rayuwa babu kai ba, don girman Allah ka fahimce ni. Murmushi ya saki haɗe da ware idonsa ya ce, ban san me ya so ba sai akan Muhibba Hasna. A lokacin na fahimci ba Abdallah kike so ba, kyawuna kike so. To kuma ina ga son naki ya zo ƙarshe don ba za ki iya rayuwa da gurgu ba. Ya ƙarashe maganar idonsa tab da hawaye. Miƙewa ta yi ta ce, ba zan bari ka zama gurgu ba Abdallah, zan kashe ko nawa ne ganin ka samu lafiya. Kamar yadda ba zan bari Muhibba ta mallake ka ba Abdallah, ina matuƙar ƙaunar ka, ka fahimce ni hakan mana. Bata saurare shi ba ta fice daga ɗakin baki ɗaya, ko cikin gidan bata shiga ba, ta shige motarta. Direct gidansu ta nufa, ta sakarwa kanta ruwan zafi sosai, sannan ta fito ɗaure da tawul ta shiga part ɗin Momi. Ta iske ta zaune saman abin sallah. Gefen gadonta ta zauna tana faɗin, kin ɓata min duk wani plan na rayuwata Momi. Amma kina zaune bisa abin sallah kina talaba da Ƙur'ani, ke ga mumina ko me yasa ne Momi? Aje Ƙur'anin ta yi ta juyo tana kallon Hasnar, idan ta tab da ƙwalla ta ce, baki min komai ba Hasna, don Allah ki zo mu gyara rayuwar mu baki ɗaya. Hanyar da muka ɗauka ba mai kyau ba ce Hasna. Cikin ɗaga murya ta ce, yaushe kika san wannan Momi? Me yasa kika canza? Mahaifin Muhibba ne sanadin canzawa ta Hasna. Ban taɓa haɗuwa da mutumin kirki ba irin su. Kin san me ya faɗa min lokacin da barista Abdallah ya kira su ofis ɗinsa? Don Allah Hasna. Ɗaga hannu tai tana faɗin, ba sai kin faɗa min ba Momi, ba na buƙatar jin komai da ya shafe su. Me yasa komai Muhibba, kowa Muhibba? Har ke kanki kin koma bayan Muhibba Momi? Kin fi son wata akan ƴarki? Shin me mahaifin Muhibba ya baku ne? Ya asirce ku ne? To ai ba shi kaɗai ne ya iya asiri ba, kowa ma zai iya Momi. Hasna, ba asiri ba ne wallahi, babu abin da kike tunani. Ki fahimce su su wane ne. Girgiza kai ta yi ta fice da gudu daga ɗakin tana kuka. Lambar Daddy ta kira ta faɗa masa duk abin da ya faru, ce mata ya kar ta damu. Yau zai shigo garin zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. Sai a lokacin ta ɗan ji sanyi sanyi ta koma part ɗinta ta kwanta. Ita ce bata fito ba sai kusan ƙarfe 7 na dare, inda ta ga farar takarda aje bisa dining table. Bata ɗauki komai ba ta ɗauka ta buɗe, inda ta iske ‘yar ƙaramar wasiƙa daga Momi. Ware ido tayi tana karanta abin da Momin ta rubuta kamar haka: Ki yi haƙuri ɗiyata, ba zan iya zama da ku ba muddin ba za ku gyara rayuwarku ba. Zan tafi gurin dangina na samu rayuwa mai inganci wadda na rasa a baya. Duk lokacin da kika shirya gyara rayuwarki, ki tambayi mahaifinki ya kawo ki gurin Mahaifiyarki. Ina nan ina jiran ki komin tsawon daɗewa, Hasna. Ba fata nake miki ba Hasna, addu'a nake miki Allah Ubangiji ya shirye ku baki ɗaya, ya ganar da ku gaskiya. Ki yi haƙuri, ba da son raina na barki ba, ina matuƙar ƙaunar ki ɗiyata. Yaga takardar ta yi ta zubar cikin shara tana kuka, a hankali take faɗin, ƙarya ne Momi, ba kya ƙaunata. Da kina ƙaunata babu abin da zai saka ki ki tafi ki bar ni, babu abin da zai saka ki ki min abin da kika min a baya. Dad kaɗai ke ƙaunata, shi kaɗai ke bin bayana, kuma ni ma shi nake ƙauna, ba zan taɓa bin ki ba Momi. Wallahi ka cika butulu Abdallah, duk irin halaccin da Hasna ta yi mana a rayuwarmu, amma a ce bakka da abin wulaƙantawa sama da ita, ka ji kunya wallahi, kuma ba zan yarda da hakan ba. Shiru ya yana share hawayen da suka zubo masa, a hankali ya ce, ban wulaƙanta ta ba Umma, kawai na ce ta fita daga rayuwata. Nuna shi ta yi da hannu tana faɗin, har wata rayuwa ce da kai Abdallah wacce za a shiga cikinta? Ko ka manta ba za ku kuma sati ɗaya da ƙafarka ba da kake tafiya da ita? Ko ka manta nan da lokaci kaɗan za ka zama musaki gurgu da kai? Shi ne kake so ka wulaƙanta rayuwar yarinyar da take ƙoƙarin taimakon ka? Wato so kake ka ɗora min lalura ko? Ko dan ka ga mahaifin 'yar iskar yarinyar nan ya zo ya bani haƙuri kake tunanin zaka kuma samun jin daɗi daga gare ni? To ka saurare ni da kunnen basira, Hasna ce gatanka, don wallahi ko Salisu ba zan yarda ya lalace gurinka ba. Ko a tunaninka zan zuba ido ya kwashe 'yan kuɗin da ya mallaka ya ɓannatar da su a kanka? To wallahi ko kuɗin aikin da za a maka bana so ya tafi nemo maka, bana so ya bar ka. Shi mahaifin yarinyar ya biya maka idan zai iya, tunda kai baka san mutunci ba. Banda kuka babu abin da yake yi har ta ƙarashe masifarta ta shige ciki. Tabbas ya sake yarda inda baka da komai a duniya, da kai da babu kai duk ɗaya ne kake a gurin jama'a. Sai masu son ka ne don Allah kawai za su iya rayuwa da kai a hakan. Tun da gashi yau ummansa da kanta take kiransa lalura tare da neman yakice Yaya Salisu daga gare sa, wanda a da babu ɗan gata irin Abdallah. Kuka ya ci kamar ransa zai fita. Jin kukan ba zai masa komai ba, gashi an kira sallar isha'i, ya sa shi janyo buta ya alwala daga inda yake zaune kamar yadda Baffa ya faɗa mishi. Sallah ta wajaba a kan shi, dole ya yi ta. Ya kabbara sallah daga inda yake zaune, sauƙinsa ma gabas yake kallo. Sai da ya sallame sannan ya janyo ƙaramin Ƙur'anin da Baffa ya bashi ya fara karanta yana kuka har kusan ƙarfe 11 na dare. Sannan ya aje Ƙur'anin tare da jingina da filo ya lumshe idonsa. Jin cikinsa na murɗawa ya sa shi sake janyo butar ya shanye ruwan cikinta, sannan ya fiddo da maganin da malamin da suka zo da Baffa ya bashi da ke ƙasan filo, ya shafa a ƙafar da hannu, sannan ya tofe ta da addu'ar da Baffa ya bashi yana hawaye. Kafin ya fiddo da wani maganin ya janyo wani koko a kofin da aka kawo masa tun safe, ya zuba maganin a ciki ya shanye. Sai da ya gama sannan ya yi addu'a ya kwanta, har lokacin yana hawaye, ga wata irin yunwa da ke bala'in turƙarsa, ya tabbata don Yaya Salisu baya nan. Amma da ba za a bar sa ya kwana da yunwa ba komai rintsi, amma gashi daga tafiyarsa tun kokon da aka basa da safe bai ci komai ba har yanzu. Ringing ɗin wayarsa ta yi ya sa ya gyara kwanciyarsa tare da janyo wayar ya kanga a kunne ɗauke da sallama. Muryar Yaya Salisu ya ji yana faɗin, Abdallah, Salisu ne, waya na ɗauka babu caji, ya ƙarfin jikin naka? Hawaye suka gangaro saman kuncinsa, hankali ya ce, da sauri Yaya Salisu, ya hanya? Lafiya lau Abdallah, ba wata damuwa ko? Babu Yaya Salisu. Ka ci abinci dai ko? Yauwa, na manta na faɗa maka, na ba Umma kuɗin furarka, kullum dare za a dinga kawo maka, sai ka dinga shan maganin da aka baka da ita. Insha Allahu da kuɗin aikin sun haɗu zan dawo, ka ji ko Abdallah? Limshe ido yana faɗin, na gode Yaya Salisu. Ba komai Abdallah, ka kula ka ji ko? Sannan ka yi haƙuri Umma ka ji ko? Allah ya baka lafiya. Daga haka ya yanke wayar tare da komawa ya kwanta, hawaye na ci gaba da zuba daga idonsa. Allah sarki Yaya Salisu, ya faɗa a hankali tare da lumshe idonsa. Dunƙule hannuna na yi ina kallon gefen tagar ɗakina, tunanin jinjirin yaro na gami da tausayin Abdallah suke neman tarwatsa min tunanina. Sam na kasa sawa zuciyata dangana game da lamarin Abdallah na. Wallahi ba dan ina da tabbacin Abdallah na baya neman malamai da bokaye, to da babu abin da zai hana na ce asiri yayi min saboda yadda nake jin zuciyata game da shi.
Wata irin ƙauna nake masa wacce na tabbatar da ta wuce misalin da hankali zai ɗauka. Zan iya rantsewa a halin yanzu ko ummansa ba ta masa irin ƙaunar da nake masa, saboda ta riga ta cuɗanya sonsa da kwaɗayin duniya. Ni kam tsantsar ƙaunar kawai, babu algus a cikinta. Tabbas idan na ce zan fitar da Abdallah na a zuciyata, to babu tantama sai dai su fita tare da rayuwata, domin kai tsaye zan iya kiransa da zuciyata. Duk da nakan tuna rayuwar ƙunci da ƙasƙancin da na yi a gidan Abdallah na, amma wallahi hakan bai rage mini ko ɗigon ƙaunarsa ba da ke zuciyata. Ya Rabbi, na faɗa gami da lumshe ido na da suka yi min nauyi sosai. Ƙwallon da nake ƙoƙarin dannewa suka samu damar zirarowa. Ban yi jinkirin saka bayan hannuna ba na share su, sannan na nufi bakin tagar ina kallon Umman da ke wanke-wanke abinta. Rabon da na fita taya ta aiki har na manta. A sanyaye na ɗau duƙa gefen katifata, na ɗauki kallabi na kafin na ja ƙafafuwana kamar mai koyon tafiya na fita tsakar gidan. Kusa da Umma na duƙa, ina can ƙasan maƙoshina na ce, "Umma, kawo na wanke miki." Kallon ko in kula ta bi ni da shi kafin ta ce, "Bar sa kawai, ki koma ɗaki kin ji? Ki ji da aikin da kika sa kanki, shi kaɗai ma ya ishe ki, Muhibba." Ban ce komai ma na soma mata ɗauraya ina kifa kwanukan a ƙasan siminti ba tare da na lura da kwandon wanke-wanken da take ajiyewa a ciki ba. Muryarta na tsinkaya tana faɗin, "Don Allah ki bar sa, na gode, zan yi kayana, ki koma ki mai da hankalinki akan aikin da kika saka gabanki, ni ma ki bar ni na yi nawa." Kawai sai na samu kaina da tsame hannuna daga cikin ruwan, sannan na ɗauraye hannuna na miƙe tsaye tare da sakin kuka da babu gaira babu dalili. Ita kam Umma mamaki ya hana ta ɗauke idonta daga kaina yayin da ta tsayar da komai tana kallon baki. Baki buɗe, don ita kam bata ga abun kuka ba cikin maganarta. "Ke lafiya?" ta faɗa cike da tsantsar mamaki na. Shiru na mata na ci gaba da dirzar kuka na, bani da alamun tsayawa bare ta sa ran za ta samu wata amsa daga gare ni. Cikin ƙuluwa ta ce, "Wuce ki bani guri tun kafin na rufe ki da duka, tunda baki da mutunci, kullum iskancin naki ƙaruwa yake." Ko a jikina na fara tafiya na hanyar fita daga gidan ba ko takalmi bare hijabi. Zaune ta yi tana kallo na cikin tsantsar takaici da mamaki har sai da ta ga na ɓule zaure ina niyyar fita daga gidan, sannan ta zaburo har ɗan da gudunta ta fisgo min hannu tare da zabga min mari a kuncina na dama. Cikin ɗaga murya take tambaya ta, "Gidan uban wa zaki je?" Razanannen kuka na saki ina girgiza mata kai, cikin sarƙewar murya nake faɗin, "Ban sani ba Umma na, wallahi ba inda zan je, kawai zama zan yi na sha iska sannan na tsare wa Baffa dakalinsa kafin ya dawo." Uwar harara ta zabga min tana faɗin, "Dama ke ke tsare masa?" Girgiza kai na ina faɗin, "A'a Umma na, yau ne kawai zan tsare masa kada awaki su masa kashi." Na faɗa lokacin da nake tunanin hankalina na barazanar barin jikina. Hanyar cikin gida ta nuna min tana faɗin, "To koma ciki tun kafin na rufe ki da duka don ubanki." Tagal-tagal na yi zan faɗi saboda yadda na ji kaina yayi bala'in sarawa, ga wani jiri da ya mamaye lokaci guda. Tsawa ta kuma daka min tana faɗin, "Za ki wuce ko sai na rufe ki da duka?" Wani sabon kukan na saki jin muryar Baffa a bayana yana tambayar ta, "Lafiya? Me ke faruwa Muhibba, me kike yi wa kuka?" Wallahi ban san ya aka yi ba, sai ji na ina faɗin, "Umma na ta ce in bar mata gidanta in koma wajen Yaya Abdallah, Baffa." Shiru ta yi tana kallo na yayin da Baffan ya kalle ta ya tabbata ba za ta faɗi haka ba. Sannan ya juyo da kallonsa gare ni yana karantar yanayina kafin ya ce, "To yi shiru mama na, babu inda za ki je tunda ai gani na dawo ko?" Ban ce komai ba sai Umma na da nake kallo ina kuka. Yadda Baffa ke lallashi na ko rabinsa bana samu gurin Umma na. Sai ma na lura kamar haushi na take ji, kuma na tabbata saboda tunanin da nake yawan yi ne. Samun kaina na yi da zabga mata harara lokacin da Baffa ya kama hannuna ya shigar da ni cikin gidan. Sannan ya wuce da ni ɗakinsa ya zaunar da ni gefen katifarsa. Cikin lallami yake faɗin, "Yi shiru ki faɗa min wa ya taɓa min mamana." Wannan karon cewa na yi babu kowa. "To menene matsalar ki Muhibba? Me aka miki ko baki da lafiya ne?" Ya kuma tambaya ta cikin kwantar da murya. Ji kawai na yi ina faɗin, "Baffa, kana son Umma na ko?" Ɗan murmushi yayi haɗe da gyaɗa kansa sama alamun eh. Hannunsa na kuma riƙe gam ina faɗin, "To ni laifi ne ni idan na so Yaya Abdallah na?" Ga mamaki na wannan karon ma murmushin ya saki sannan ya ce, "Wa ya ce miki laifi ne mama na? Ai ba ke kika ɗaura kanki ba ko?"
Da sauri na gyaɗa kai ina faɗin, Allah ne ya ɗora min Baffa. Ka fi Umma na ganewa sosai. To kin gani, tunda kin yarda Allah ya ɗora miki sai ki yi ta addu'a, kin ji? Cikin sauri na kalle shi ina faɗin, in ce Allah ya raba ni da son sa kake nufi, Baffa? Murmushi ya yi har haƙoransa suka bayyana, sannan ya ce, ban ce haka ba mamana, idan hakan ne alkhairi kika daina son shi fa, ki yi addu'a kina neman alkhairi tsakanin so da dainawa, sannan ki bar wa Allah dukkan lamarinki, za ki ga abun ya zama kamar tarihi, kin ji ko? Ai na bar wa Allah Baffa, tunda kullum sai na karanta Alƙur'ani amma har yau ko ɗigon son sa bai ragu ba. Kaga kenan son ne alkhairi ko Baffa? Na faɗa har da ɗan ƙaramin murmushi na. Tunaninsa ya kai masa kamar ba cikin hankalina nake ba, don haka ya sakar min murmushi tare da riƙe kafaɗata ya ce, haka ne mama na, kwanta ki yi bacci kin ji ko? Da alama jiya da daddare baki samu kin rintsa ba. Kai tsaye na ce, eh, ina ta neman zaɓi ne ai. To kwanta dai yanzu. Gyarawa na yi na kwanta cikin jin daɗin firar da muke ina faɗin, kuma Baffa, ƙafar ya Abdallah da alama za ta warke ko? Gyaɗa min kai yana faɗin, insha Allahu. Kai tsaye na ce, idan ma bata warke ba sai a yanke tawa a saka mishi ko Baffa? To mama na, ya faɗa a hankali tare da dafa tsakiyar kaina yana motsa bakinsa. Ko bai faɗa ba na san addu'a yake min, don haka na ƙara da faɗin, ya Abdallah, kake taya ni addu'a? Bai ce komai ba sai dai kansa da ya ɗaga sama. Shi yasa na fi ƙaunar ka, sam lamuranka babu baƙin ciki a cikinsu, na faɗa a hankali ina lumshe idanuna. Haka na ci gaba da surutai marasa kan gado har bacci ya kwashe ni na yi shiru. Sannan Baffa ya je ya sami Umman zaune ɗaki ta zabga uban tagumi, ga idanunta da suka yi jawur, da alama ita ma kukan ta ci abinta. Kusa da ita ya zauna yana faɗin, don Allah ki rage wa kanki damuwa, babu abin da za ta haifar miki sai wata damuwar. Share ƙwallon da suka zubo mata ta yi ta ce, amma. Katse ta yana faɗin, amma me? Har yanzu tana son Abdallah kuma babu wanda ya isa ya cire mata shi. Ki ɗauka ita tata jarabtar kenan, don haka babu abin da ya dace sai mu yi mata addu'a, idan alkhairi Allah ya mayar da su daidai, idan kuma ba alkhairi ba ne Allah ya musanya mata da alkhairinsa. Shiru ta yi, ita kaɗai ta san yadda take ji game da ɗiyarta. Har ga Allah tana son tilan ‘yarta, sai dai sam ba za ta lamunci ganinta a gidan Abdallah ba, ba za ta juri ganinta gidan mutumin da ya wulaƙanta rayuwarta ba. Sai dai kash, ɗiyar tata ta kasa gane abin da take nufi. Baffa ne ya katse ta ta hanyar faɗin, maganar da na miki ta komawa ƙauye na rushe ta saboda babu zaman lafiya a can. Ko ɗazu Sahabi ya kira ni yana faɗa min Hausawa sun shiga sun wargatsa mutanen ƙauyen da dabbobi, wai fansa suke ɗauka a wajen Fulani na shiga garin suna musu ɓarna. A sanyaye ta ce, Allah ya kyauta. Gyara zama ya ci gaba da faɗin, yau wannan lauyan ya turo min ƙanin mahaifinsa jiya wai a tambaya mishi neman izinin auren Muhibba. Ɗan sanyi ta ji a ranta ta saki sanyayyen murmushi tana faɗin, to me ka ce musu? Ce musu na yi su dakata tukun, zan neme su nan da sati 2 saboda wancan karon har da rashin bincike ya jefa mu halin da muke ciki, kuma ita kanta Muhibbar sai na ji ta bakinta. Kar ka ɓata wa kanka lokacin tambayar, in dai hankalinka ya kwanta da shi kawai ka ba su dama. Ɗan murmushi yana faɗin, ba kuma zan mata abin da ba ta so ba maman Muhibba. A ɓangaren ya Abdallah kam haka rayuwa ke tafiyar masa cikin ƙunci da baƙin ciki, sannan ga uwa uba tsangwama da yake samu daga ɓangaren umman shi. Ta yau daban ta gobe daban, kasancewar babu mai kula da shi yasa ƙafar tashi ƙara jagulewa har ta kai ga ɗakin baki ɗaya yana fitar da wani irin wari da ƙarni lokaci guda. Gashi komai a nan yake yin abinsa babu mataimaki, hatta Faruku da ke ɗan shigowa yana duba sa yanzu sai ya ɗauki kwana 2 bai gansa ba, hatta kashi, fitsari da alwala duk a cikin ɗakin yake yin abinsa, sai dai ya ɗan gangara da ƙyar gefen shimfiɗar ya yi shi a nan. Wani sa'in idan ya tuno da Muhibbarsa sai dai ya yi ta dizzar kukansa yana sabbatu shi kaɗai. Ya sani ya cuci yarinyar ƙarama wacce bata ji ba bata gani ba. Ya yi amfani da zantukan ƙarya wajen dasa mata ƙaunarsa saboda kawai bani wani buri na daban wanda suke da shi shi da hatsabibiyar matarsa. Alhakinta ma ba za ya bar shi ba ya samu salama. Tsakanin lokacin ya yi baƙi ya rame kamar ba Abdallah ba da ya zama wani sele a baya. A yanzu kam ɗan kallo guda ba za ka ce classic Abdallah ba ne wanda ke cin duniyarsa da tsinke tare da hasinarsa.
Umman shi kam sai dai ta turo mishi abinci daga bakin ƙofa, wai a cewar ta ba za ta shigo ta shaƙi wari ba, ya saka mata gudawar da bata shirya ba, shi ma a hakan sau ɗaya ne a rana. Tunanin rayuwar da a baya yake yi yana ta istighfari, hawaye na bin kuncinsa. Yana jin tsakin ummansa, ya tabbatar da abinci za ta kawo masa don tsakin ne ke tabbatar masa da zuwanta. Ta ja tsaki, ni kam dai ba zan maka wahala kana yaro ba, sannan yanzu da girman ka niƙi-niƙi ƙafa ka ga ka miƙe ƙafa ga ka mai jinya ka ce komai sai an maka, ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin turo masa kwanon furar daga bakin ƙofa. Bai ce komai ba, ta ci gaba da faɗin, bari Salisu ya dawo, wallahi sai dai ya mayar da kai wani gurin, don wallahi ba zan yarda ka zauna a nan ba, wannan mugun warin na kashe min kasuwa. Shirin da ta ji yayi ne yasa ta yaye labulen ɗakin cikin ɗaga murya ta ce, wato kana ji na ma, amma iskanci ya hana ka amsa min ko Abdallah? A hankali ya ce, ki yi haƙuri, ai ban ɗauka maganar ta na buƙatar amsa ba ne Umma, sabida ka mayar da ni mahaukaciya. Subhanallah Umma, wallahi ko ɗaya, ya faɗa a wahale. Na ce idan Salisu ya dawo kana da inda zai mayar da kai? Wannan warin ke hana mutane shigowa siyan ƙosai. Kuma ka ga ba zan lalace in miƙe ƙafa ba kamar kai, tunda baƙin ciki da mugun halinka ya sa ka hana Hasna yarinyar kirki zuwa gidan nan. Ta ƙarashe maganar tare da zabga mishi harara. Ba za a rasa ba Umma, ya faɗa. Bata kuma cewa komai ba, ta juya tana maganganu ƙasa-ƙasa wanda ko ba a faɗa ba ya san da duk a kansa take yi. Tabbas ya tsinke da lamarin duniyar mu, ya kuma yarda cewa dukiya takan shiga tsakanin kowa da kowa, kuma za ta iya haɗa fitinar da ba a san ƙarshen ta ba. Sannan ta raba ka da mutane mafi kusanci da kai a rayuwarka. Tunaninsa ya tsaya cak lokacin da yake amsa sunan Abdallah, ya tabbata a lokacin da za ya ce ummansa ta shiga cikin wuta, to wallahi babu abin da zai hana ta shiga. A lokacin babu ɗan aljanna irinsa, haka babu abin da ke shiga tsakaninsu sai albarka da addu'o'i. A lokacin idan ya ce babu wanda ya isa ya canza sa. Rintsa ido ya yi gam yana faɗin, Allah ya isa Hasna, kin cuce ni, kin lalata min rayuwa, kin shiga rayuwata, kin wargaza duk wani farin ciki na, kin raba ni da mahaifiyata. Wane irin laifi na miki haka? Me yasa baki bar ni na ci gaba da rayuwata cikin rufin asiri ba? Me yasa kika buɗe wa umma na ido da dukiya? Wallahi ba zan taɓa yafe miki ba Hasna. Kamar cikin mafarki ya ji muryar Hasna na faɗin, dama ka ji na roƙi ka yafe min Abdallah? Allah ya isa kam ai ka san cewa kanka kaiwa. Mai ƙosai ba? Wallahi ita kawo ba ni ba. Ko ka ɗauka zan ci gaba da son ka ne a haka? Wallahi na fita daga shirginka tunda na fahimci ka riga ka zama gurgu. Hasna mai kyau take so, kai kuma ka nakasa, me ya rage? Kawai na je na nemi wani wanda ya fi ka kyau da komai mu ci gaba da rayuwarmu. Murmushi ya saki tare da ɗaga hannu sama yana faɗin, masha Allah. Dama zuwa na yi na ja maka Allah ya isa raba ni da mom ɗina da kai. Sai kuma na fahimci ba bashi a tsakaninmu, kai ma ka rabu da mai ƙosai. Ta faɗa tana toshe hancinta da hannu. Bai ce mata komai ba, ta juya tana faɗin, Allah ya haɗa mu a aljanna Abdallah. Bai ce mata komai ba, ta juya ta fice daga gidan. Sam bai yi mamaki ba don ya riga da ya san dama saboda kyawun shi ta aure shi, kuma ya tabbata duk abin da ba a yi don Allah ba, to ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Wai me haka Muhibba? Don Allah ki tashi mu fita, ko minti 5 ne ki basa, idan har baki da abin da zaki saurara a wajensa sai ki dawo na yadda. Juyar da kai na yi gefe guda ina faɗin, gaskiya ba zan je ba Maryama. Kin gani wallahi kaina ma ke min ciwo zuwanki. Kaina ta dafa tana faɗin, sannu, bara na miki addu'a sai mu je, idan kun gaisa sai ki dawo ki kwanta. Ba fa zan je ba, na faɗa haɗe da janye kaina. Umma ta ta ƙwala kira tana faɗin, Umma kin ganta wai ba za ta je ba. Rabu da ita na zo na same ta nan Maryama. Umman ta faɗa tana ƙoƙarin aje bokitin da ke hannunta. Tunani na yi muddin Ummata ta shigo ɗakin to wallahi kyakkyawan mari ne zan sha, don haka na figi hijab ɗina da ke saman katifar na miƙe ina faɗin, wallahi Maryama idan baki wasa ba sai na daina yi miki magana. Ko ma me yasa kike min haka ne? Fi sabilillahi dole ne sai na kula sa ko ana so dole ne? Allah sarki Maryama, duk da na daure fuska ina mata masifa bata damu ba, sai ma rungume ni da tayi tana dariya. Allah ya baki haƙuri Muhibbata, wata rana ma sai kin neme kina so ki min maganar amma babu dama. Jikina ya ɗan yi sanyi, na kalle ta ta gefen ido tare da ture ta na yi waje abuna.
Garin ya ɗan yi sanyi kasancewar lokacin damuna ne, don haka yana cikin motarsa zaune ƙirar Toyota Black. Ganin na toge bakin ƙofar gida ya sa shi saurin fitowa yana murmushi, fuskarsa fayau da alamu baya da wata damuwa a zuciyarsa. Yana sanye da shadda fara wacce aka yi wa aikin hannu da baƙin zare. Kai da gani hutu ya kwanta a jikin barista. Haka kawai na tsinci kaina da sakin ɗan ƙaramin murmushin da na daɗe rabon da na yi irinsa. Ban bari ya ƙaraso ba, na tare shi cikin sanyin jiki, sannan na sadda kaina ƙasa, fuskata ɗauke da murmushi, ina faɗin, "Ya Abdallah." Ko ba a faɗa ba, daga jin yadda ya kira sunana ka san ya yi farin cikin jin ganin yanayina. Sai ca yayi, "Na'am Muhibba." Da sauri na kalle shi jin muryarsa, don wallahi sak da ya fito motar juye min yayi ya koma min Yaya Abdallah. Lokaci guda yanayin fuskata ya canza daga farin ciki zuwa ɓacin rai. Ganin tabbas Barista Abdallah ne ba Yaya Abdallah ba, don haka na ja ƙafata a raunane na koma cikin zaure. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Matar Abdallah, wanda Fidayam ta rubuta. Ni ce taku a kullum Fari.